Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar aikin gidana, kashi na huɗu. Yana fitowa ya gansu a kwance inda ya bar su, duk jikinsu a farfashe. Murmushin mugunta ya wuce kicin. Ruwan ɗumi ya samu ya zuba uban gishiri ya jujjuya sai ya fito. Bai tsaya wata wata ba ya dinga yayyafa musu, ihu kawai suke suna neman taimako. Sai da ruwan ya ƙare ya mayar da kwanon kicin. Ɗakin Uwani ya shiga ya katse wutar ɗakin gaba ɗaya. Ban ɗaki ma ya koma ya shiga ya yanke hanyar da ruwa zai zo ban ɗakin ya fito ya koma ɗakin Najuwa. Da ƙyar suka tashi a wahalce suka koma ɗaki. A wahalce Inna ta ce, "Uwani, me kika yi wa yaron nan haka ko tausayawa babu ya mana wannan azabar har da ni ko ganin cewa ni babar matarsa ce bai yi ba." Cikin ƙunar rai Uwani ta ce, "Ni ma ban sani ba, haka kawai ina barci ya zo yana duka na, dole in koma gun boka yanzu ba sai gobe ba wallahi. Amma Affan ya yi babban kuskure da ya dake ni har Najuwa sai dai musu abin da za su yi nadama mai girma. Yawwa Uwani, maza hanzarta ki je ko ni ma ba yafewa zan yi ba." Da ƙyar Uwani ta sake shiryawa ta ɗau kuɗi da jaka ta fito. Tana zuwa bakin gate mai gadi ya hana ta fita ya ce, mai gida ya ce kar wanda ya sake fita sai da izininsa. Haka ta haƙura ta dawo cikin ɓacin rai. Waya ta ɗauko ta kira Hafsa amma tana ta ringin amma ba a ɗagawa. Har ta gaji ta haƙura, tagumi ta yi, me yake ƙoƙarin faruwa ne? Waye min wannan ta'asar karya min asiri? Abinci Najuwa ta kawo musu suka ci suka ƙoshi. Ragowa Affan ya ce ta kai wa mai gadi. Haka kuwa ta yi. Da kansa ya zo ya kulle kicin ɗin ya koma ɗaki suka yi shirin bacci suka kwanta. Wajen ƙarfe 1:30 yunwa ta addabi su Inna da Uwani gashi kicin a rufe. Uwani ce ta duba ɗakinta ta samo musu ragowar kek suka ci da ruwa suka kwanta, ga zafi ga duhu ɗakin sun rasa ya za su yi, haka dai suka yi barci. Da asuba Affan yana dawowa daga masallaci ɗakin su Uwani ya je suna ta barci har da munshari. Komawa ya je ya ɗauko bulalarsa ya shigo ɗakin tsula musu ya a firgice suka tashi. Kun yi sallah ne kuke ta barci har yanzu suka ce kafurai? Cikin faɗa Affan yake wannan maganar. Sai da yi musu uku uku tukun ya ce su fice waje farfajiyar gidan gun famfo su yi alwala. Suna fita ya ƙare wa ɗakin kallo, ɗakinsa ne fa na da amma waɗannan masu kama da agwagin suke zama a ciki. Buɗe kwabar ya sami jaka ya zuba wa Uwani duka kayanta a ciki har da mayuka. Ya fito da su falo, komawa ya buɗe akwatunanta na lefe, ba abin da aka taɓa a ciki. Ganin kayan ya yi ko lokacin bikinsa da Najuwa bai mata kaya masu yawan haka da tsada ba. Duka ya kwashe ya kai ɗakin Najuwa ya dawo ya kulle ɗakin. Zama ya a falo kan kujera yana kallo. Duk wannan diramar da ake Najuwa tana kicin ba ma ta sani ba tana ƙoƙarin haɗa musu abin kari. Su Uwani an yi sallah da ba a san yadda ake yin ta ba. Sun taho domin komawa a kwanta suna shigowa falon Affan ya kira su. Ku zo nan, ba musu suka zo. Kin ga kayanki daga yau kin koma wancan ɗakin naki na da. Ku haɗu ke da uwarki ku kwanta a ciki. Sannan daga yau duk aikin gidan nan ku za ku dinga yi har da bawa shuka ruwa da share farfajiya da wankin mota har da wankin mu in sun yi datti. Na daina asarar kuɗi na tun daga 'yan aiki a gidana. Kuma duk ranar da kuka ƙi yi ko kuka yi ba daidai ba ko kuka yi wa Najuwa rashin mutunci wallahi sai kun ji babu daɗi a gidan nan. Maza ku je ku fara aiki. Kayan Uwani ta fara kaiwa ɗakin Inna ta ajiye ta fito. Shara suka fara yi suka share falon suka goge shi tsaf suka je kicin suka yi wa Najuwa wanke-wanke. Suka fito farfajiyar gidan duk busasshun ganyayen sun cika wajen. Haka suka share da ƙyar suka ba wa shuka ruwa sannan suka fara wanke motoci guda uku. Su Najuwa ana ciki ana karyawa ana raha abin sha'awa. Dafe suka ƙarasa suka koma ciki. Lokacin su Affan ana kallo Najuwa kuma tana kan cinyarsa ana ta shagwaɓa. A walace suka ce mun gama aikin duka komai da komai. Biredi da ruwan shayi ko sigari bai ji ba ya miƙa musu. Allah ya so ku da rahama da ba ku yi ba wallahi sai na azabtar da ku. Banzaye masu kama da agwagi. Ni ban san jarabar da ta sa ni na kwaso ku ba. Ku unganan ku je ku sha. Kuma da rana ma haka za ku yi kullum sau biyu. Najuwa kuwa sai gwalo take musu suna gani ba yadda za su yi. Amsa suka yi suka shiga ɗaki suka fara ci kamar wanda suka shekara ba su ci ba. Diya in shirya mu je gaishe da su Umma daga nan mu yi siyayya mu dawo gida. Najuwa ce mai wannan maganar. Baby, yau da yawo kike ji, to mu je mu shirya sai in ajiye ki in tafi ofis. In na dawo sai in biyo mu tafi ko? Tsallen murna ta yi suka shiga ciki suka shirya suka fice. Kan Affan ya fita sai da ya jaddada mai gadi kar wanda ya fita kar wanda ya shigo. Su wani an sha wuya suna kwance suna hutawa Inna ce ta tashi zaune.
Wallahi ba zai yiwu a ce ni da na taho birni in huta ba. Ko a gidana ba a dukana, ga horon yunwa, ga aiki kamar bayi. Wallahi gida zan koma, ba zan mutu a banza ba. In na koma zan sami wani boka na ya miki aiki a kansa ya dawo mijinta ciki yadda kike so a gidan nan, amma ba zan iya zama ba wallahi. Yauwa inna, ki taimaka min in mallaki Affan in sami kuɗi sai in bar gidan. Amma ko na bar gidan yanzu ya zama ban amfana da komai ba. Inna kuwa tuni ta haɗa kayanta ta yi wa uwani sallama ta fito tana zuwa bakin gate. Mai gadi, buɗe min zan koma garinmu, dama cewa ne bara in zo in musu kwana 2 kuma na yi yau zan koma. Mai gadi kuwa ya haɗa rai ya ce, Hajiya, mai gidan nan ya ce kar kowa ya fita kuma kar wanda ya shiga, don haka ki yi haƙuri, don wallahi ba za ki fita ba. Kulle ƙofar ya yi da kwaɗo ya koma ɗakinsa ya rufe ƙofa. Zaman da ɓaro inna ce ta ɗora hannu a ka, na shiga uku, ina na kawo kaina, shegen kwaɗayi na ne ya ja min. Gashi na bige da aikatan, wayyo Allah na. Sai da inna ta yi kuka har ta gaji, ga rana na dukanta, ba shiri ta tashi ta koma ciki. Inna, ya na kin dawo, me ya faru kuma? Uwa ce mai wannan magana. Cikin takaici inna ta ce, ba dole in dawo ba. Jairin yaron nan ashe ya ce kar a bar kowa ya fita, shi kuma mai gadin kwata-kwata ba shi da mutunci, gidan ma ya kulle ya koma ɗaki ya kwanta. Haka suka zauna suna jimami, ta ya za su fita a gidan nan su je gidan boka? To, ku ba ma ta yadda za ku tsira da kanku kuke ba, ta zuwa gidan boka kuke yi? To Allah ya kyauta. Falo ne an haɗu sai hira ake abin sha'awa. Affan na jiwa Umma sai Abba da Aisha da ta zo gida hutu. To ne bara in wuce ofis, lokaci yayi, in na dawo sai in biyo mu tafi. Abba ne yake wannan magana. To Allah ya ba da sa'a, in ji Abba da Umma. Tashi na jiwa ta yi ta raka shi mota sai da ya tafi ta dawo. Ta ba su labarin yadda Affan ya dawo daidai. Allah za mu yi ma godiya, ke kuma sai ki kiyaye gaba. Kun ga dai halin da kuka shiga, Abba ne yake wannan maganar. Faɗa sosai suka yi wa Najuwa kuma ta saurare su sosai, ta ɗauki abin da suka ce mata. Abba ma fita ya kasuwa, Najuwa kuma suka ci gaba da hirarsu. Yunwa ta addabi su inna, sun rasa ya za su yi da rayuwarsu. Kuka kawai inna take yi, tana zaman zamanta ta kwaso ƙananan ƙafanta ta zo inda za a kashe ta da yunwa. Inna tunawa ta da kuɗin da ta sata. 1000 ta ɗauko, ungo je ki bawa mai gadi ya siyo mana abinci mu ci. Inna ce mai wannan maganar. Dama inna kina da kuɗi amma kika bar mu cikin yunwa, cikin tsiwa uwan take wannan maganar. Amsa ta yi ta je gun mai gadi ta bashi ta ce don Allah ya siyo musu abinci za su ci. Amsa ya leƙa ya bawa yaron maƙocinsu ya siyo musu. Mintuna kaɗan tsakani yaro ya kawo musu har da lemu. Duniya sabuwa a gunsu inna, suka ci suka ƙoshi suka ɓoye ragowar a ɗaki. Sai ƙarfe 10 na dare su Affan suka dawo. Ko ta kansu uwani ba su bi ba, suka shirya suka kwanta abinsu.
Gari yana wayewa su inna suka tashi suka fara aikinsu. Najuwa kuma tana kicin, Affan yana falo yana waya. Kar ka damu kawai, ina gida yanzu, ka yi sauri ka zo ka kawo min in baka kuɗin kawai. Ban ji me aka ce a ɗayan ɓangaren ba. Ok, mu haɗu a ofis ɗin. Ba damuwa, waya ya kashe ya ajiye ta. Tashi yayi ya buɗe ɗakin uwa na da, yana shiga ya buɗe kwabarsa don ɗaukar kuɗinsa don har ya manta da su. Sai yanzu ya tuna. Yana ɗauko kuɗi ya ga an kwashe kuɗi. Tab ɗijam. Dama ai yau ban disfila su ba. Dan ba su ba babu wanda zai taɓa min kuɗi. Wallahi sai kun yi nadamar ɗaukar min kuɗi. Cikin murmushin mugunta Affan yake wannan maganar. Fitowa ya yi falo lokacin har Najuwa ta gama komai. Baby, zo mu je ki taya ni wani aiki. Tashi ta yi ta bi shi. Farfajiyar gidan suka fito lokacin su inna ana zaune ana hutawa. Haɗe fuska Affan ya yi, wa aljanar Fatima. Ko ku zo nan, tuni suka taho domin babu wasa a fuskarsa. Mai gadi ya kira, yana zuwa ya ce ɗauko min fararen kujerun can guda biyu. Tuni mai gadi ya je ya ɗauko ya kawo. Zama ya shi da Najuwa, su kuwa su inna ana tsugunne a gabansa. Kowane cin mutunci kuma yau zai mana oho, duk a zuciyar inna take wannan maganar. Cikin isa Affan ya ce, na ajiye kuɗi a ɗakin ki na da, amma yau na je ɗauka na ga an ɗibi kuɗin. Don haka ku fito min da kuɗina ko ku gane ba ku da wayo. Kallon kallo suke wa juna, don tuni uwan ta sai inna ce ta ɗauka don ta gaya mata. Wallahi ba mu ba ne, ba mu muka ɗauka ba, har suna haɗa baki. Wato dai ba za ku fito da shi ba ko? Rantsuwa suke yi ba su suka ɗauka ba.
Ta yadda kun dage shi kenan, amma ni zan amsa ta yadda ba za ku ji daɗi ba. Mai gadi, dama kai kaya harkar daba ko? To gaya min kalolin mugunta. Washe baki mai gadi ya ce, ai mai gida na san su suna da yawa. Akwai wanda za a sami barkono a daddaka shi a haɗa da fasassun kwalabe a tura wa mutum ta baya. Akwai wanda za a sami ruwa a danna kan mutum a ciki. Akwai wanda za a sami ƙatuwar roba wadda mutum zai iya shiga a zuba ruwa a ciki a saka mutum sai a saka wayar shokin a ciki. Akwai
Waɗannan nan ma sun isa, maza je ka samu kayan aikin da za a yi amfani da su. Jin wannan kalolin azaban da za a yi musu, tuni Inna ta fara fitsari har da guntun kashi. Tuni Inna ta ce, ba sai an yi haka ba wallahi, ni na ɗauka, bara in ɗauko maka kuɗinka. Tuni Inna ta tafi da rawar jiki ta je ta ɗauko ta bashi, ƙirgawa ya ga babu 1,000. Na ga babu 1,000, ina ta je? Cikin rawar baki Uwani ta ce, wallahi abinci muka siya jiya muka ci saboda ba abinci a gidan. Ina ruwana, yanzu dai kun kashe min kuɗi, to zan muku hukunci daidai da kuɗin da kuka ci. Komawa ya gida ya ɗauko bulalarsa ya dawo gunsu, duk abin da na ji wa. Ina ruwana, yanzu dai kun kashe min kuɗi ko? To zan muku hukunci daidai da kuɗin da kuka ci. Komawa gida ya ɗauko bulalarsa ya dawo gunsu, duk abin da ake Najuwa tana kallo. Cikin fada Affan ya ce, maza ku tashi ku fara tsallen kwaɗo, kuma duk wanda ya tsaya zan tsula masa bulalar nan. Tuni suka fara yi, sai sun kai ƙarshen farfajiya sai su dawo. Inna kuwa ta gaji, shi yasa ta ɗan tsaya ta huta. Ai ko Affan ya saita ɗuwawunta ya tsula mata bulala. Wata ƙara ta saki ta ci gaba da yi. Uwani ma ya tsula mata. Sun fi awa 2 suna yi, Najuwa ce ta ga abin ya ƙi ƙarewa shi yasa ta ce, diya don Allah ka bar su haka. Ai sun daku. Ka ji nawa? Cikin murmushi Affan ya ce, maza ku tashi ku je ku tsugunna a gabanta ku yi mata godiya. Kuma ku wuce ɗaki saura an ga kun fito. Da rarrafe suka ƙarasa gunta suka yi mata godiya. Da rarrafe suka shiga gidan suka koma ɗakinsu.
Komawa gidan suka yi suka ci abinci. Ruwan shayi ne da biredi ya je ɗakin ya kai musu. Ya fito. Sai da suka yi wajen awa 4 sannan suka tashi suka sha shayi, duk ya yi sanyi. Wanka suka yi suka zauna suna tunanin wannan irin azaba. Inna, gyara ɗakin, duk kin zubar da kaya. Bara in je in mata wanke-wanke, na san ta gama girki yanzu. Uwani cinye wannan maganar. Ficewa Uwani ta yi zuwa kicin. Inna ce ta fara gyara musu kaya, ta gama haɗa kayanta ta zo kan na Uwani. Aiko ta yi karo da wani ɗan ƙwarangwal ɗin. Shegen aljanin nan, ko mai Uwani take da shi, ni wallahi na gaji da ganinsa a cikin kayanta. Cikin faɗa Inna take wannan maganar. Bata tsaya wata wata ba ta zare kibiyar da ke jikin zuciyarsa, ta kakkarya shi ƙanana ƙanana, ta zubar a ɗakin. Daidai lokacin Uwani ta shigo, tana ganin abin da Inna ta yi ta daskare a gun. Cikin tashin hankali Uwani ta ce, Inna, kin kuwa san me kika yi? Asiri ne fa aka min. Yanzu kuwa Affan zai zo ya sake ni, na shiga uku. Gashi ban tara komai ba, zan fita a banza. Yo ni da na san ana cirewa zai sake ki, ai da na daɗe da cirewa. Wannan irin bala'i haka? Jibi yadda na yi baƙi na rame, ni ai farin ciki ma zan yi dan zan bar gidan nan. Na ma gama gano ki Inna, ke kika fara karya min asiri. Kika karya wa ƙwarangwal ɗin nan hannu da ƙafa ko? Cikin ɓacin rai Uwani take wannan magana. Tsuru-tsuru Inna ta idan ta san ita ce ta karya ba wani ba. Affan yana ofis ya ji zuciyarsa kamar ana kunna mata wuta. Can kuma ya ji ta yi daidai ta yi sanyi, uwa ba shi ba. Kamar an tsikare shi haka ya ji, tuni ya tashi ya fito, ko kulle ofis ɗin bai tsaya yi ba. Motarsa ya shiga ya kunna, hanyar gida ya nufa, gudu kawai yake yi kamar wanda zai je Makka. Yana zuwa gida ya yi wa mai gadi wani irin horn mai ƙarfi. Mai gadi shi kan shi ya rikice, tuni ya buɗe gate ɗin, saura kaɗan a yi ciki da mai gadi, Allah ya sa ya matsa. Fitowa ya daga mota ya shiga gidan, Uwani, Uwani, cikin ɗaga murya ke kiranta. Sai da cikin Uwani ya kaɗa, shi kenan yanzu zan koma ƙauye, cikin hanzari ta fito ita da Inna. Najuwa ma sai da ta fito cikin firgici, ta ɗauka wani abin ne ya faru. Affan yana ganin ta ya ce, ki je na sake ki saki uku, kuma Allah ya isa tsakanina da ke. Dan ba zan taɓa yafe miki ba, kuma na ba ku minti 3 ku bar min gidana. Yana gama faɗan haka ya shige ɗakin Najuwa. Najuwa ce ta yi buɗa ta ce, sai a koma ƙauye a ci gaba da cin baƙin tuwo da koriyar miya. An sami miji an yadda ake so ko? Dama an ce in za a gina ramin mugunta ka gina shi daidai da kai. Don wata rana kai za ka faɗa ciki. Tana gama faɗa ta yi wucewar ta ɗakin. A sanyaye suka shige ɗaki suka haɗa kayansu gaba ɗaya suka fito. Suna zuwa bakin gate mai gadi ya hana su fita, sai da ya kira Affan ya ce ya bar su su fita tukun ya bar su. Cikin jimami Inna ta ce, Uwani, yanzu ina za mu samu kuɗin mota mu koma ƙauye? Kar ki dami Inna, akwai wayata kuma tana da tsada, ita zan siyar sai mu koma, amma sai na fara biyawa ta gidan Hafsa tukun in ga ko lafiya bata neme ni ba kwata-kwata. Haka kuwa aka yi. Suka je wani shagon waya ya ba su 50,000 duk da cewa wayar ta fi haka. Mai adaidaita ta tsaye ta ce ya kai ta gidan Hafsa. Suna zuwa ita kuwa za ta fita ta shiga mota.
Yauwa Hafsa, dama na ce lafiya na ga kwana biyu baki neme ni ko a waya ba, in na kira baki a ɗauka, uwani ce mai wannan maganar. Wani irin kallo ta yi mata sannan ta ce, ke a tunaninki zan neme ki? To bari ki ji, cin amanar da kika yi min ba yafewa ne ba. Shi yasa na bi ki a sannu na rama abin da kika yi min. Na farko na sa boka ya miki asirin da Affan ya tsane ki. Na biyu kuma wannan ciko ɗin da na kawo ki gunsa, dama ni na turo shi saboda yana da ƙanjamau, kuma na san ke ma yanzu kin ɗauka. Don haka maza ki bar min gidana ko na sa a yi muku wulaƙanci. Abin da za ki yi min kenan Hafsa?
Amma kin cuce ni wallahi, kuma ba zan taɓa yafe miki ba, kuma gida yanzu zan bar miki. Cikin kuka uwan take wannan maganar. Kama hannun Inna ta yi suka tafi, a daidaita suka kuma hawa zuwa tasha. Suna zuwa suka hau motar garinsu, ba su daɗe ba motar ta tashi, in banda kuka ba abin da uwan take gane dama da ta shige ta. Da ta bi duniya a sannu da ba haka ba. Awa ɗaya ce ta kai su garinsu, dama ba nisa ne da shi ba. Suna zuwa gidan suka ga abban uwani a waje a zaune, yana ganin su ya shige cikin gidan. Su ma binsa suka yi ciki, suna shiga suka gan shi da wata tsohuwar akwatin ƙarfe. Dama ke nake jira ki dawo in gaya miki abin da zan gaya miki in tafi gun 'yan uwana. Da farko dai kin cuce ni, kin raba ni da 'yan uwana, kin raba ni da kowa nawa. Sai da Allah ya sa wani baƙo da muka yi a garin nan malami ya taimaka min asirin da kika yi min ya karye. Ni na yafe miki duniya da lahira, ki je na sake ki saki uku, kuma ki nemi baban su uwani ki bashi 'ya'yansa. Ni na tafi tunda dama gidana ki ne, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ficewa yayi suna kallo ya tafi, kuka kawai inna take. Cikin firgici uwan ta ce, inna dama mu ba 'ya'yansa ba ne, ina babanmu yake?
To masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna 'Yar Aikin Gidana. Sai in kun ji ni nan gaba ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce ta har kullum Hafsatu Idris Adan mai gwanjo.